Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A jiya dai idan ba za ku manta ba, daga cikin wannan tasha mai albarka, wato Taskar Al'umma, mun ba ku labari mai daɗin ji game da case ɗin DCP Abba Kyari, wanda dai yake fuskantar tuhuma a kotu a halin yanzu kuma yake zaune a gidan prison na Kuje da ke Abuja. To a yanzu kuma za mu ba ku labari akasin wanda muka ba ku a farko. Idan muka ce akasin wanda muka ba ku a farko, muna nufin dai shi kuma wannan labari ne mara daɗin ji akan shi mataimakin kwamishina dakatacce, wato DCP Abba Kyari. Labarin kuma da za mu ba ku shine batu ne akan yadda kotu ta ƙi ba da belin shi wato jarumin kuma sarkin yaƙi DCP Abba Kyari, a bisa wasu dalilai da kotu take gani, wanda amma a dokance irin wannan dalili bai iya sawa a hana ba da belin mutum, musamman wanda ya aikata laifin da doka ta yadda kuma ta amince a ba da belin mutum. Amma dai ba za mu so mu ɗau komai a hannunmu ba wajen buɗe wannan batu. Za mu ɗauko ra'ayi ne kawai na al'umma mabambanta daban-daban, musamman daga arewacin Najeriya da ƙasar Nijar da kuma Kamaru da Ghana, waɗanda suka yaɗa manufofinsu ko kuma ra'ayoyinsu akan wannan batu a kafar sada zumunta, kuma za mu ɗauko ra'ayoyinsu kamar haka insha Allah. A ra'ayin Bala Musa Ɗawisu da muka ɗauka, shi dai maganar da yake shi ne wannan rashin adalci ne kawai da kuma nuna mana ɓangaranci a ƙasar nan Najeriya. An daɗe ana cewa Najeriya ƙasa ce guda, al'umma ɗaya, amma haƙiƙanin gaskiya a aikace wannan ba haka yake ba. Domin idan kai duba da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Najeriya, haƙiƙa wani lokaci ba za ka yi bacci ko ka ci gaba da farin ciki a cikin rayuwarka ba. Duba da yadda ake nuna 'yan arewacin Najeriya bambanci da ƙabilanci a zahiri. Haƙiƙa idan mahukunta ba su yi abin da ya kamata ba wajen saita ƙasar nan da kuma yin ƙoƙarin kore da kuma ɓatar da batun da ya shafi ƙabilanci da kuma wato ɓangaranci ba, haƙiƙa wata rana za a wayi gari kowa ya yi ta kansa a ƙasar nan Najeriya, a ra'ayinsa. Sai kuma ra'ayin Shazali Ya'u Aikawa, shi kuma abin da ya ce shi ne, ya ce lallai kam wannan al'amari akwai ban mamaki da ta'ajibi, ta tabbata gaskiya ƙulle-ƙulle ake yi wa wato shi jarumin, wato DCP Abba Kyari. To in ba haka ba, doka ta ba da damar da za a ba da belinsa, amma kuma wasu su ce ba za su bayar ba domin abin a hannunsu yake. Haƙiƙa wannan al'amari akwai lauje cikin naɗi. Gaskiya muna gani gwamnati ya kamata ta shiga cikin wannan al'amari dumu-dumu domin ganin cewa an ba da belinsa, domin dai ai ba guduwa zai ba. Inda guduwa zai yi lokacin da aka kai hari a gidan prison na Kuje, ai ya samu dama, duk da aka ringa neman ransa kai tsaye, waɗanda suka je za su ƙwaci waɗannan mayaƙan Boko Haram ɗin, sunan shi aka ringa kira ana neman shi, kuma dai ba dan Allah ya shekarunsa ko kuma a ce ranar sana gaba ba, ai da tuni wato ya daɗe a barzahu. So da zai gudu tun a wannan lokaci ya kamata a ce ya gudu. Don haka in an ba da belinsa ma ba guduwa zai ba, tun da ya samu damar bai yi amfani da ita ba kuma ya nuna shi ɗan ƙasa ne na gari. Don haka kawai a ba da belinsa a ƙyale bawan Allah ya huta. Sadaukarwar da yawa ƙasar nan ma kaɗai ta isa. Idan ba za a ce Allah ya saka mai da alkhairi ba, bai kamata a bisa da sharri ba. Wannan shine dai ra'ayin Shazali Ya'u Aikawa. Ra'ayin Lukman Shamsu Musa, wanda shi ma ya faɗi nasa ra'ayin kamar haka. Ya ce to haƙiƙa wannan abin yana kama da irin wani yanayi na rashin adalci, amma in ba haka ba, so nawa ana buƙatar a ba da belinsa kuma an ƙi a ba da belinsa, duba da cewa 'yan ta'adda ma fa mun ga ana ba da belinsu, wadda doka ta hana a ba da belinsu kai tsaye, duk da kasancewar akwai sharuɗa. Amma dai hakan yana faruwa a cikin ƙasar Najeriya, a ba da belin 'yan ta'adda har su gudu, su tsallake, su tsallake wa belin. Amma dai zan ba ku misali, wato idan dai aka ɗauki shugaban 'yan ta'adda Nnamdi Kanu, wanda a lokacin da ake tuhumarsa da ta'addanci da kuma tunzura al'umma suna kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, da ɗaukan mahaukatan makamai, sannan suna sace ma'aikatan da suke aiki a matatar mai.
A lokacin da aka kama shi aka kuma ɗaure shi, lokacin fa 'yan uwansa da sarakunansu da duk manyan 'yan siyasa suka yi ca, wanda har sai da ta kai da cewa a bada belinsa. Aka kafa sharuɗa. Sharuɗan kwa aka kafa shine sharaɗin cewa ya zama wajibi a tsaya a ajiye wasu kuɗaɗe, sannan kuma a bada dukkan wasu takardu nashi na fita waje. Kazalika sai an samu mai muƙamin sanata ɗan siyasa wanda zai tsaya masa. A lokacin aka samu sanata daga yankinsa ya tsaya wa ɗan ta'adda, ɗan ta'addan nan kwa ya yi amfani da wannan damar belin ya tsallake beli ya fece, wanda da ƙarshe ko ba yadda aka iya yi da wannan sanatan, wanda a ƙa'ida na doka duk wanda ya tsaya wani a matsayin garanto wancan ya gudu, to fa shi za a kama kai tsaye. Wanda misalin hakan ya faru akan wato Sanata Ali Ndume, wanda ya tsaya wa Abdulrashid Maina, wanda shine shugaban fansho ko kuma shugaban tattara kuɗaɗen fansho wato na Najeriya, wanda daga bisani aka tuhume shi da almundahana da satar manyan kuɗaɗe, wanda shi ma Abdulrashid ɗin, wato shi ma Ali Ndume sanata, ya tsaya masa akan ya karɓi belinsa. Daga nan Abdulrashid Mainan ya tsere, wato ya tafi ƙasar Nijar, wanda dalilin haka sai da wato alƙalin kotu ya ɗaure sanata mai ci wato Ali Ndume a gidan prison sakamakon tsallakewar Abdulrashid Maina. Ba a sake shi ba sai da jami'an 'yan sanda na Interpol na Najeriya suka dira Nijar suka kamo shi, kafin nan aka saki Sanata Ali Ndume. Wanda dai kun ga anan ko anan an nuna ɓangaranci da kuma cewa shari'a ba akan doron yadda ya kamata take tafiya ba, domin a can ga ɗan ta'adda can ya tsallake, ba a kama sanatan da ya tsaya mai ba. A nan kuma sai ga shi wato dai wanda shi kuma zargi ma kawai ake masa na almundahana ko kuma da satar kuɗi, shi kuma ƙarshe an kama sanata mai ci mai mukami wato a majalisar dattijai, an ɗaure shi har sai da aka kamo wancan. Kaga doka ta yi aiki akan sanata ɗan arewa wanda ya tsaya wanda ba ɗan ta'adda ba wanda ake zargin sata. Doka kuma ta ƙi ta yi aiki akan sanata na can wato kudancin Najeriya wanda ya tsaya ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'addan nan ya tsere. To ku gaya min inda adalci yake a system na shari'ar Najeriya, a cewar wato Lukman. Shi kuma Salisu Bala cewa yi, to dai wannan al'amari za mu iya cewa ya kamata a yi duba na tsanaki, a kalli abin da ke zuwa ya dawo, ba abin da ke saman wannan al'amarin za a ringa kallo ba, face a ringa leƙa abin da ke ƙarƙashin wannan al'amari. Hakika mu mun daɗe da gamsuwa da amincewa cewa wannan wata maƙarƙashiya ce aka shirya wa shi sarkin yaƙi DCP Abba Kyari domin dai a ga bayansa, amma dai ta Allah ba taku ba, domin dai wannan haɗin baki ne da sharri. Shi sa ma kotu ƙarshe da aka yi ƙoƙarin a miƙa shi Amurka, kotun ta ce babu wasu hujjoji da suka tabbatar da wancan alaƙa da ake masa da Hushpuppi, wato wancan ɗan damfara wanda za a yanke hukunci a watan gaba da za a shiga a ƙasar Amurka. Ƙarshe kotu ta yi watsi da batun miƙa shi Amurka. Wannan gaskiyar shi ce ta tabbata a fili. To don haka ya kamata kotu ta ba da belinsa domin ya koma cikin danginsa ga iyalansa, domin dai bai aikata wa Najeriya wani zunubi ba, sai dai tarin alkhairai da ya aikata mata. Amma bai kamata a ce an hana belinsa ba. Ya kafa misali da cewa idan ka duba irin su Asoworo, wato Asoworo dai wanda yana daga cikin jigajigai wanda suke tada wato tashin hankali a Najeriya, kuma yana kan gaba cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar EndSARS wanda ta jawo Najeriya asaran miliyoyin kuɗi ko biliyoyin naira ko mu ce trillions, wanda an yi asarar da har yanzu ana tunanin da shekara 10 ba za a da wannan asarar ba. Amma ka duba an kama shi kuma an ba da belinsa, wanda dai wannan ta'addanci suka aikata domin an kashe rayuka bila adadin. Kazalika idan aka duba wato Sunday Igboho, Sunday Igboho dai ɗan ta'adda ne riƙaƙƙe wanda ya jagoranci wato ragamar kashe Fulani da wasu yanki da wasu Hausawa a yankin kudancin Najeriya, musamman jihohin Yarbawa, wanda ƙarshe kuma babu irin cin mutunci da cin zarafi da baya yi na hallaka mutane babu gaira babu dalili da jan ragama, har towa yake yi zuwa wancan jihar zuwa wancan jihar ana gayyatar sa domin ƙaddamar da kashe Fulani da Hausawa. Amma a ƙarshe shi ma fa da DSS suka je gidan shi za su kama shi. Ƙarshe dai da ya samu zakara ya bashi sa'a, ya samu ya fece, ya shiga ta ƙasar Benin da shigar mata yana nufin zai shige Turai. Daga nan aka kama shi, ya karya dokokin Najeriya, ya yi ta'addanci, ana neman sa ruwa jallo, sannan ya karya dokokin Benin. Amma kar ku manta wato 'yan kudancin Najeriya har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo da manya-manyan Yarbawa su ma haka suka ringa zuwa wannan ƙasar suna ta fafutuka da haɗa wato roƙo da cewa a sake shi, wanda suka ta bin Gwamnatin Najeriya ta ba da approval. Ƙarshe ma har ji muka wata kotu a Najeriya wai ta hukunci sai an biya shi kuɗi naira biliyan 10 na ɓarnar da DSS ta yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ƙasa muke ciki, amma ga DCP Abba Kyari an ƙi bada belinsa. Sai kuma ra'ayin Rabi Kabir. Rabi Kabir cewa ta yi, to mai mutanen nan dai suke nufi da wannan bawan Allah, mai kuma bawan Allah nan ya yi musu? Amma dai ya kamata dai a tausaya masa, a kuma duba yunƙuri da ƙoƙari da ya yi na taimakon Najeriya a baya, na shiga jeji, gungurman jeji da shiga manya-manyan wato gurare na daban-daban domin ganin ya ceto al'ummar da aka sace da kuma wato maɓoyar 'yan ta'adda domin rusa sansaninsu. Ya kamata a fahimci yadda ya sadaukar da rayuwarsa, ya kuma bar iyalansa da 'ya'yansa da danginsa da jin daɗin duniya, yake tuntsimawa cikin jeji domin ganin 'yan Najeriya sun yi bacci da idanu biyu. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari. Wannan mutumin fa a sani cewa ingancin da yake da shi, ko da yana da wata matsala, to matsalarsa bai fi kaso 2% na kyautatawarsa ga wannan 'yan ƙasar ba. Don haka talaka na amfanarsa. Kuma haƙiƙa ko yanzu za ku gane lokacin yana kan aiki, wato alƙaluman ta'addanci bai kai yanzu da aka kame shi ba, domin yanzu alƙaluman sun rumɓaya sun kuma ninka sama da sau 10. Sabida mai? Sabida ɗaure wanda yake da gaskiya da kamanta gaskiya a harkar tsaron Najeriya. Sai kuma ra'ayin Bilki Adamu Mustapha, ita kuma dai cewa ta yi, to Najeriya kenan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dai mutanen ba mu san me suke nufi da DCP Abba Kyari ba. To wai shin ma mai yayi musu? An haɗa baki kawai da wata hukuma an yi masa sharri, duk dai domin dai a ga cewa an ga bayansa, ba don komi ba, domin yana hana masu rantsawa da ta'addanci ko kuma masu yin ta'addanci wato jin daɗi. Don haka aka ba su 'yanci da kuma lasisi a halin.